A hakikanin gaskiya, sakacin da mu muke da shi, musamman mu a arewa, da mazanmu da matanmu da manyanmu da ƙanananmu da matasanmu da dattawanmu, dangane da abin da ya shafi wannan harka na katin yankar katin zaɓe, wallahi abin bayi da kyau, bayi da daɗi. Na tattauna da yawa daga cikin wasu jami'ai, 'yan uwa masu kishin ƙasa, masu kishin al'umma, suna gaya mana cewa, "Malam, wallahi abin ba shi da daɗi dangane da sakacin da mutanenmu suke da shi akan zuwa su yanki wannan katin zaɓe." Ina fatan kai da kake kallo na ko kake saurare na, kai ɗin ka samu ka yanki naka katin, ba dan komai ba, wallahi 'yan uwana, da wannan kati shine za mu kwaci 'yancinmu. Katin zaɓen nan da shi za mu yaƙi dukkan wata tsiya da take iya tunkarar mu. Da wannan katin zaɓe ne za mu kuɓutar da mutuncinmu. Da wannan katin zaɓe ne za mu samar wa kanmu 'yanci. Da wannan katin zaɓe ne za mu zaɓi abin da muke so, abin da muka ga dama. Da wannan katin zaɓe ne za mu iya haɗa kai mu taimaki junanmu idan muna da wannan katin, saboda dole sai da shi za ka je ka yi zaɓe. Amma yanzu daidai ne mutum yana kishin al'ummarsa, yana kishin jama'arsa, yana son ci gaban kansa, yana son ci gaban 'ya'yansa da tattaɓa kunnensa da jikokinsa, ya zauna bai yanki wannan kati ba. Mu zo muna gani a mana wulaƙanci. Muna cikin ƙasarmu a mayar da mu 'yan gudun hijira. Muna cikin ƙasarmu a mayar da mu baƙi 'yan haure. Muna cikin ƙasarmu a zo a zaɓa mana abin da ba ma so a dole, saboda mun wayi gari ba mu da wannan kati. Kowanne daga cikinmu yau ɗan Najeriya yana ganin abin mamaki abokanan zamanmu irin yadda suka himmata. Ba wai cewa ne mu yi koyi da su ba, wallahi sai dai su su yi koyi da mu, wadda wannan mu ya kamata mu yi wannan abubuwa. Amma ku duba, mutum zai shiga coci a ce ba zai shiga ba sai ya ba da katin zaɓe, saboda su suna ganin wannan yana da muhimmanci a wurinsu kuma suna da manufa. Mutum zai je makaranta, kaga malamin makaranta yana cewa ɗalibansa duk wanda zai zo ya shiga aji ba shi da wannan ba za a bar shi shiga ba, duk da ya saba wa ka'ida, ya saba wa doka, amma su sun yadda su lazumta wa mutanensu su nemi wannan kati don su samar wa kansu yanci. Yanzu ɗan arewa, kukan da kake yi har yanzu baka farka ba. Yanzu mu musulmi, kukan da muke har yanzu ba mu farka ba, ba mu san yaya za mu nemar wa kanmu yanci ba. Ana ta cewa a zaɓuwa ne, kada a zaɓuwa ne, a zaɓuwa ne, kada a zaɓuwa ne. Ana ta comment, a ce wannan, a ce wannan. To sai mutum ya gama ma comment da surutunsa ma bai da ma katin zaɓen gabaki ɗaya. Mutum ya zo ya wayi gari gashi yana kallo wa ya kamata ya zaɓa, amma abun mamaki, abun mamaki, subhanallahi alazim, ba shi da abin da ma zai zo ya zaɓa. So wallahi yan uwana, wannan kuskure ne, ya kamata mu himmatu ƙwarai da gaske. In ba haka ba, wallahi tallahi za mu zo mu yi da na sani. Bana mana fatan Allah ya kai mu lokacin da za mu yi da na sani.